Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillahi, a cikin wannan shiri da muke na hukunce-hukuncen juyayi, mas'ala ta farko da muka tattauna shine wujubu ihya'i munasabati Ahlul Bait alaihim salatu wassalam, wajabcin raya munasabobin Ahlul Bait, wa bil khusus al-Imam al-Husayn sayyidu shuhada, musamman sayyidu shuhada Imam Husayn alaihi salatu wassalam. Mun ga cewa maraji'u gaba ɗaya suka ce raya al'amarin Husaini wajibi ne. Saboda menene? Alal abin da ake nufi da wajibi nan bi na hawi na'am, cewa ba zai yiwu a ce kwata-kwata an mantar da al'amarin Ahlul Baiti ba, ba zai yiwu a ce kwata-kwata an manta da al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam ba. A'a, dole ne wannan wujub ɗin, wato ko dai ya zama kifa'i ta yadda cewa idan an samu wasu cewa sun raya al'amarin nan na Ahlul Bait, to shikenan nauyin ya sauka ga wasu. In wasu suna da halin da za su shirya, wasu kuma sai su sami dama su halarci wannan abun. Wannan al'amarin kuma ya danganta ne daga yanayi da kuma irin damar da aka samu. Matakai matakai ne. Idan ka samu damar ka fito waje ka yi a waje, wato bainan nasu, mutane suna kallo, sai ka fito ka raya. Idan hakan kuma yana da haɗari a kan rayuwarka ko rayuwar mutane, akwai darar, akwai cutuwa a kanka ko a kan iyalanka ko a kan dukiyarka ko a kan al'umma ko a kan addinin, sai ya zama ka samu wata hanyar sai ka aikata haka. Don haka sai suka ce idan ba zai yiwu ka fito kai a waje ba, ko a cikin ƙwaryar ɗakin ka ne ka je ka yi. In ma ba zai yiwu kai a tsakar gida ba, in zai yiwu a tsakar gidanka ka je ka yi. Idan ba zai yiwu kai a tsakar gida ba, ka shiga ƙwaryar ɗaki ka je ka yi. In ba zai yiwu kai a ƙwaryar ɗakin ka ba, to a zuciyarka, a ranka, ka nuna alhini da damuwa na al'amari na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Waɗannan matakai ne, matakai matakai na raya wannan al'amari na Ahlul Bait. Za mu ga cewa akwai maganganu daban-daban na imamai alaihi salatu wassalam da kuma hanyoyin da imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka bi. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yake karbowa daga babansa Imamu Bakir cewa wal bil Hussein wa yabki, mutum saboda tunawa da al'amarin Imam Husaini, to ya tuna da Husaini. Annadbu a nan shine a ringa faɗan abin da ya samu, wato ɗabi'u, kyawawan siffofi da ɗabi'u na mamaci, a sanar da wato ainihin rasuwarsa ko wafatinsa ko shahadarsa, ana faɗan ɗabi'unsa da siffofinsa na gargaru. To aka ce kai mumini, wal bil Hussein, mutum ya tuna da Husaini, ya faɗi falalolin Husaini, ya faɗi zaluncin da aka yi wa Imam Husaini, ya faɗi al'amuran Husaini, ya faɗi yadda Husaini ya yi shahada, sannan wa ya bikihi, ya yi kuka saboda Imam Husaini alaihi salatu wasalam. Wa ya'muru man fi darihi bil buka, sannan ya umarci waɗanda suke gidansa ya nuna musu matsayin Imamu Husaini, ya nuna musu falalar Imamu Husaini, ya nuna musu zaluncin da aka yi wa Imamu Husaini, ya nuna musu irin cin zarafin da aka yi wa iyalan gidan manzan Allah, ya gaya musu yadda aka yi guntu-guntu, wato ainihin gunduwa-gunduwa da mabiya Imam Husaini alaihi salatu wassalam, ya gaya musu yadda aka yi ruwan kibau akan Imam Husaini, ya gaya musu yadda aka yi tasaran Imam Husaini, ya gaya musu yadda aka kashe Abdullahi Radi, ya gaya musu yadda aka cutar da su Sayyida Zainab, ya gaya musu yadda aka banka wuta akan haimomi da tenti-tenti na iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da a cikin gidansa ne.
Wa yabki wa ya'muru man fi darihi bil buka, ya umarce su da su yi kuka, ma'ana ya fahimtar da su muhimmancin wannan al'amari, ya nuna musu irin zaluncin da aka yi wa Imamu Husaini, wannan zai sa su su yi kuka. Sannan yake cewa wa yuqimu wa ya'muru man fi darihi bil buka'i alaihi wa yuqimu fi darihi musibatahu, ya tsana, wato ya shirya majalisi na tunawa da musibar da ta sami Imamu Hussein alaihi salatu wasalam a cikin gida. Wato kaga kenan wannan yanayi kenan da ba za ka iya fita waje ba, a'a, sai aka ce to ka yi a cikin gidanka. Imamu Bakir ɗin nan faɗan wane ne? Kai tsaye ɗan Imamu Ali Zainul Abidina ne. Imamu Ali Zainul Abidina ɗin nan kai tsaye ɗan Imamu Husaini ne. Kuma Imamu Bakir ɗin nan ya rayu da babansa Imamu Ali Zainul Abidina. Imamu Ali Zainul Abidina ɗin nan fa yana gurin Ashuran nan. Wasu dalilai ma suna nuna cewa shi kansa Imamu Bakir akwai shi a wajen Ashura, amma a lokacin yana ɗan ƙararrami. Wasu da dalilai haka suke nunawa. Ma'ana in dai sanin muhimmancin Ashura ne, da sanin falalar Ashura, da sanin me za ka yi dangane da Ashura ne, na san wallahi tallahi billahi baka kai Imamu Zainul Abidina ba, baka kai Imamu Muhammadu Bakir ba. Sanin me ya faru da Imamu Husaini, jin raɗaɗin me ya faru da Imamu Husaini, sanin yadda ya kamata a yi dangane da raya al'amarin Imamu Husaini alaihi salatu wasalam. To Imamu Bakir haka yake gaya mana, idan ba za ta yiwu ka yi a wajen ba, ya ce ka yi a cikin gidanka, ka raya, ka shirya majalasi ɗin nan na musibar da ta safi Imam Hussein alaihi salatu wasalam, bi izharil jaza, da nuna tsananin baƙin ciki alaihi ga Imam Husaini da abin da ya sami Imam Husaini, wa ya talaqauna bil buka'i alaihi, mu haɗu mu ta kuka, muna ta kuka a kan kisan gilla da aka yi wa Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Ya ce wa ya talaqauna bil buka'i alaihi ba'dahum bil buka, sashin mu ya haɗu da sashi mi kuka, mu faɗi musibar da ta samu Imamu Husaini, mu nuna baƙin ciki da alhini akan abin da ya shafi Imamu Husaini alaihi salam fil buyuti, a cikin gidaje. Na faɗa cewa wannan riwaya tana nuna ai lokacin da ya zama na ba za mu iya yin sa ba sai a cikin gida ɗin, saboda in mun yi a waje, saboda in mun yi a wani wajen za mu iya fuskantar darar cutuwa akan yin haka. Saboda haka yake cewa wal yu'azzi ba'dhum ba'dha bi musabil Hussein, sannan sashinmu su yi wa sashi, wato su nuna musu ta'aziyya. In ka haɗu da ɗan uwanka ka ce masa azzama Allahu ujurana wa ujurakum. An ka haɗu da ɗan uwanka ce a'azama Allahu ujurakum bi musabina bil Husayn alaihi salatu wassalam. A'azzama Allahu ujurakum bi musabikum bil Husayn alaihi salatu wassalam. A'azama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husayn alaihi salam. A'azzama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husayn alaihi salam. Hanyoyi daban-daban, hanyoyi daban-daban ne yadda za ka yi wa 'yan uwanka juyayi. A ko da Hausa ne, Allah ya girmama ladanmu da ladanku saboda wannan musiba da ta same mu ta shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan fa imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke koya mana daki-daki yaya za mu raya al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Daga ciki, kamar yadda na faɗa, akwai wannan ibara cewa أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد صلى الله عليه وآله. Cewa Allah ya girmama ladanmu saboda wannan musiba da ta same mu na shahadar Imam Hussein alaihi salam. Sannan Allah ya sanya mu da mu da ku mu zama masu ɗaukan fansansa tare da Imamu Mahadi waliyin Allah alaihi salatu wassalam, wanda zai bayyana daga iyalan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ko a iya nan muka tsaya, mun fahimci abubuwa da dama. Shi yasa maraji'u abinda suke faɗa shi da cewa raya, wato nan bil khusus raya al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam abu ne daruri, abu ne na wajibi. Muna da buƙatarsa a rayuwarmu, muna da buƙatarsa a addininmu, muna da buƙatarsa a zamantakewarmu, muna da buƙatarsa don sanin ina za mu fuskanta, muna da buƙatarsa don tsara rayuwarmu abin da zai zo nan gaba da mu da iyalanmu. Ta wannan sanin iyalan manzo Allah suka kasance da kuma bin hanyoyi daban-daban da shari'a ta koya mana akan wannan al'amari na raya al'amarin Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To a nan za mu ga idan muka bibiyi sira ta iyalai na manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai mu ga cewa akwai hanyoyi ɗaya bayan ɗaya da suka nunar. Ko a cikin wacce ruwaya da na karanta, za mu ga cewa na farko suka nuna mana matakai na raya al'amarin Imam Husaini. Na biyu kuma suka gaya mana hanyoyi na nuna baƙin ciki. Daga ciki akwai kukan, wato bayan ka tara mutane, muhimmiyar hanya ta nuna baƙin ciki shine a gaya wa mutane al'amarin Husaini, su kuma su yi kuka, wanda za mu ji a nan gaba kukan nan me matsayinsa a cikin musulunci, kuma yi ɗin nan yau da kullum ko da yaushe, ko da yaushe zan iya yin kukan Husaini ko ba zan iya ba? A'a, duk shekara shekara zan iya yin kuka akan Imam Husaini ko ba zan iya ba? A'a, duk wata wata zan iya kuka akan al'amarin Husaini ko ba zan iya ba? A'a, duk sati sati zan iya ko ba zan iya? Kai, kullum ma zan iya ko ba zan iya ba? Wannan za mu gani daga tarihi da sira ta imamai na shari'a, al'a'immatu tahira, a'immatu Ahlul Baiti alaihim salatu wassalam, a'immatul muslimina kafatan min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya suka koya mana? A wannan baina kausai ne nake so in ishara da wani abu. Isharar nan da nake so na yi shine, shi fa wannan al'amari na Imam Hussein alaihi salatu wassalam da nuna juyayi na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, babu wani fa wanda yake da dama ya fito ya ce a'a, bai halatta a raya wannan al'amari na Husaini ba, ko ya ce bai halatta a yi kuka na Imam Husaini ba, ko ya ce yin kuka na Imam Husaini me yasa za a yi duk shekara. La, in dai mutum ya faɗi wannan, gaskiyar magana sai dai ya zama sarransa ya faɗa. Menene ya ishe mu wannan al'amari ya zama sunna? Manzan Allah ya yi. Kuma waɗanda suke kira su ce ai abu salafanci, salafu ne za a yi, to gashi manzan Allah ya yi. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, shin sauran a'imma sun yi ko ba su yi ba? Na'am, sauran a'imma sun yi. Wannan shine za mu gani lokacin da aka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam, manzan Allah baya nan, amma Imam Ali alaihi salatu wassalam shi ma ya yi nuni da wannan ruwayoyi da wannan magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa gashi za a kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Sannan imaman da suka zo bayan an kashe Imam Hussein, wani imami ne? Imami na farko da ya kalli kisan Imam Hussein shine al-Imamu Sajjad, al-Imamu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin alaihim alafu tahiyyati wassalam. Wannan Imamu Sajjad, Imamu Ali Zainul Abidin, salafu ne. A ta yaya ba zai zama salafu ba? Manzan Allah ya bar su, su ne imamai na farko. Sannan kuma babansa Imamu Husaini sahabi ne. Kun ga anan alal aƙalli ka ce Imamu Ali Zainul Abidin tabi'i ne. Shin a lissafin waɗanda suke cewa abu salafu, don Allah Imamu Zainul Abidin ba salafu ba ne? A ce salafu ne. Shin ko kuma a gurinka, wal iyazu billahi, za ka iya cewa Imamu Ali Zainul Abidin ba salafu salih ba ne? Kalla thumma kalla. La, Imamu Ali Zainul Abidin shugaban salafu salih ne, shugaban magabata ne. Wato idan ka ɗauki Imamu Ali Zainul Abidina a dukkan tabi'an da suke zamaninsa, ban cirewa wani tabi'i hula ba, ban cirewa wani tabi'i hula ba. Babu wani tabi'i da ya kai Imamu Ali Zainul Abidina. Ka ɗauko min shi kowane ne Duk wani tabi'i na a lokacin Imamu Zainul Abidina, duk wani tabi'i wanda ya ga sahabbai, dan Allah ina ba da asamin ka ɗauko min ka ce ga wannan tabi'in ya fi Ali Zainul Abidina, ya fi Imamu Ali Zainul Abidina, Imamu Ali ɗan Husaini ɗan Ali ɗan Fadimatu Zahra, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ni dai ina tsammanin babu wani mai hankali da ilimi da zai iya cewa la, ga wani tabi'i ya fi Imamu Ali Zainul Abidina. Kalla thumma kalla. To saboda haka wannan Imamu Ali Zainul Abidina ɗin ya raya al'amarin Husaini. Bari mu ji Imamu Ali Zainul Abidina yayi tarjama da fassara ta wancan hadisi na Imamu Baqir wanda ya karɓo daga ainihin shi ma silsila ce har daga manzo sallallahu alaihi wa sallama, cewa ai shi raya al'amari ɗinnan na juyayi mataki mataki ne, abin da za ka iya ne za ka yi. Idan ta yi zama wannan hanyar ba za ta yi, to babu wata hanya da aka ce lallai sai ka dage a kansa, sai ka koma wata abin da Bahaushe yake cewa wai in hagu ta ƙiya a koma dama. Idan nan ba ta yi ba sai ka koma kai wancan. Za mu ga Imamu Ali Zainul Abidina bayan shahada ta babansa Imamu Husaini alaihi salatu wassalam, daga cikin hanyoyin da Imamu Ali Zainul Abidina ya ɗauka shine kuka. Amma tambaya, me yasa Imamu Ali Zainul Abidin ya ɗauki kuka yake yi akan Imamu Husaini? Amsar ita ce anan, ai Imamu Ali Zainul Abidin yana cikin barazana. Wannan barazanar shine an sa masa ido, jira ake yi wani motsi kamar yadda aka kashe babansa Imamu Husaini, shi ma kwab ɗaya a kashe shi. Jira ake yi wani motsi kamar yadda aka kashe sahabban babansa Imam Hussein, shi ma a kashe sahabbansa. Jira ake yi wani motsi kamar yadda aka yi gangami aka yi kisan gilla a kan Imam Hussein da ahalinsa da sahabbansa, shi ma a yi a kansa, domin dai waɗannan azzaluman suna nan. Da haka sai Imamu Sajjad ya ɗauki tafarkin kuka. Shi ko kuka, daga an ga ana kuka an san cewa mai kukan nan fa abin wato almutabadir, tashin farko in aka ga mutum yana kuka za a gan shi a matsayin yana baƙin ciki ne, za a ga cewa yana cikin damuwa ne, za a ga cewa akwai wani abu da ya dame shi yake yin wannan kuka don nuna raɗaɗin da yake damunsa. Shi yasa al-Imamu Aliyu Zainul Abidina da ya zama ba zai iya tara mutane ya taro ba, saboda mai in ya tara mutanen ya kuka ya ce an wa Husaini kaza, an wa Husaini kaza, za a turo sojoji a kashe shi, a kashe mutanensa. Imamu Sajjad domin kiyaye wannan al'amari sai ya zamanto cewa bai fito ba. Na san Imamu Sajjad imami ne a aƙidar mu mabiya makarantar Ahlul Bait Shi'a Imamiyya. Al-Imamu Sajjad imami ne mafrudu ta'ati, wanda Allah ya wajabta mai masa da'a. Wannan hanyar da ya bi sunna ce gare mu, wannan hanya da ya bi abun koyi ne gare mu, cewa idan ya zamanto cewa yanayin mu fito mu nuna abin da ya shafi iyalan gidan manzon Allah da zaluncin da aka yi musu a bainar jama'a zai jefa mu cikin zarar cutuwa da mu da iyalanmu da mutanenmu da al'ummanmu, to sai mu bi wata hanya ɗin da za mu iya kiyaye wannan al'amarin kuma ba tare da waccan zarar ɗin ya afku ba. Wannan ɗaya kenan daga hanyoyi na Imamu Sajjad alaihi salatu wassalam, shine ya ɗau hanyar kuka don ya nusar da al'umma cewa fa yana cikin baƙin ciki. Za mu dakata ana, a biyo mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.